Abin da nake so in ja hankalin mutane zuwa gare shi, idan kana malami kana da wata matsala da Dr. Ahmad, to dala ka tsaye da ita iya inda kuka saba da shi. Amma kai fatan cewa Allah ya kawo wata musiba da za ta afka kan mutum, wallahi ina ganin wannan ba daidai ba ne. Na biyu, a ƙarƙashin wannan abun al'umman ya kamata ta gane cewa akwai wata dasisa ta musamman. Yanzu akwai wata dasisa ta musamman akan wannan. Saboda haka da aka je aka kai harin nan na jirgin ƙasa, dan Allah duk wani mai tambaya i tambaya. Ai a cikin 'yan farko-farkon da aka kama akwai wani jami'in gwamnati babba ɗan jihar Kano. Shine mutum na farko da ya fara buɗe ƙofar cewa bari ya kai ya ba su naira miliyan 100 su sake shi. Daga nan ne suka ga cewa farashin kowane mutum ya kamata ya zamanto naira miliyan 100. Ku tambaya ku 'yan Najeriya da kuke cewa a ji a kamo Dr. Ahmad. Wancan ɗan kanan da ya ba da kuɗi suka sake shi, ta hannun wa kai kuɗin aka sake shi? Sannan a matsayinsa na jami'in gwamnati, ta yaya aka ya fara buɗe ta yin naira miliyan 100 gare su? Daga nan suka yi ma kowa wato farashin cewa miliyan 100 zai kawo. A wannan lokacin da aka kai kuɗi aka sako shi, Tukur Mamu ne ya kai kuɗi aka yi negotiative aka sake shi, ko akwai waɗanda suka yi wannan negotiative ɗin aka sako shi? To wanda duk aka saka kafin Tukur Mamu ya shiga, suwaye suka tsaya aka yi negotiative ɗin? Ya aka yi ba a kamo su ba? Ya aka yi? To wannan tambaya ce da ya kamata kai ka ba kanka amsa. Ya aka yi ba a kamo su ba, ina suke? Sannan na biyu, wannan ƙungiyar da take cewa za ta yi zanga-zanga, ni ban ce maka Tukur Mamu akwai Dintu, akwai wani gwamna daga cikin gwamnoni shine farkon, shine ra'asul jarima din da ya fara sa dokar cewa in an kama mutum ba za a karɓo shi ba, kuma ba za a biya kuɗin fansa ba. Har yanzu akwai mutane a hannun mutanen nan. Wannan ƙungiyar ba ta zo ta ce za ta yi zanga-zanga ba don a karɓo mutanen nan, wai sai dai a yi zanga-zanga don a kamo Dr. Ahmad Gumi. Wannan wani irin rashin adalci ne. Ku bari in jami'an tsaro ne suka ce yana da laifi, sai su je kansa, shikenan. In bincike ya tabbatar da ta fuskar dalilin da suke da shi, su suka, amma wasu su miƙe su ce wai har ka ga wani yana ɗalibin karatu, wani yana malamin addini, amma wai jin daɗi yake yi da fatan cewa Allah ya kamo ya kawo ran da ni ban san wace riba zai samu ba, ban san me zama ba in an kama shi. Wannan shine, so ka tambayi kanka wannan. Sannan mu dawo yanzu muna nan Najeriya, ga Tompolo da yake wancan yankin. Labarai sun fita cewa an ɗauki duk kusan kowane wata za a ba shi kwangila ta wajen biliyan 4 don kare yankinsu. Wanda Tamfolon nan ba fa soja ba ne, ba fa ɗan sanda ba ne, ɗan ta'adda ne ya ɗauki makami da sunan yankinsu. Daga ƙarshe dole aka haƙura, yanzu an yadda cewa da sojan Najeriya da waye da waye yankin da yake, maimakon su a kashe musu kuɗin a yadda labarai ya fita. Su wannan shine abu na farko. Na biyu, kwanan nan kowa ya ga Dokubo Asari ya sake fitar da bayanai, bai ɓoye ba, da makamai, kowa na kallon shi a duniya, ya fitar da matsayinsa. Ba su yi zanga-zanga ba, sun ce a je a kamo Dokubo Asari, wai sai dai za su fito su yi zanga-zanga, dole sai an je an kamo Dr. Ahmad. Wani irin rashin lissafi ne wannan? Sannan abu na uku, yanzu ga Kanu. Kanu duk da yana tsare, amma har yanzu in Buhari ya shiga yankunansu, Inyamurai dattijansu ba sa jin kunyar kallon idon shugaba Muhammadu Buhari su faɗa mai cewa daga cikin buƙatarsu suna so a saki Kanu. Mutanen Kanu har yanzu suna ci gaba da kashe mutane a Najeriya da duk aikin da za su yi na ta'addanci. Ba a samu wata ƙungiya da ta ce bari ta zo ta yi zanga-zanga ba, da sunan cewa ya kamata Kanu a hukunta shi, sannan wanda suke wannan aikin a kamo su a zo a ba samu wannan ba. Ba samu wannan ba. Kwanan nan kuna kallon abin da ya faru, an ce Bello Turji an yafe mai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba su yi zanga-zanga ba. Mutumin da ya sababin rasa rayukan mutane. Ni ba cewa na yi a mu mun fi son kuwa a yi sulhu. Amma ku kalli hanyar da aka bi da sunan Yin sulhu, amma ba su yi zanga-zanga ba a ɗauki mataki akan wannan. So ina ba malaman addini saƙo wannan kuma duk su buɗe kunnensu su saurara da kyau. In matsala ta taso ma wani, ba kama hannunsa za su yi ba, a'a, in bai da gaskiya ne to su bi hanyar da ya dace, wannan babin sa daban. Amma in yana da gaskiya ko suna da saɓanin fahimta da shi akan wani guri, wallahi ni na ganin akwai kuskure su ja bakin su su shiru. Dan wallahi a irin wannan yanayin, abin duk da ya murƙushe Dr. Ahmad Gumi, na rantsi da Allah ya fi sauƙi ya ko murƙushe kowane malami a Najeriya. Wannan ne shine wato kiran da zan yi. Da haka kana musulmi, kana rayuwa a yankin arewacin Najeriya, in wani a kudancin Najeriya ya tunzura ya faɗa, wannan ba abun mamaki ba ne. Amma kana musulmi, kana rayuwa a arewacin Najeriya, wani lokaci kana ɗalibin karatu ko malamin addini, ya zamanto wannan shine fatarka, tsakani da Allah ni ina ganin hakan ba daidai ba ne, bai dace ba. Wannan shine. Saboda haka a yanzu inda an ce abu yana hannun jami'an tsaro, a jira su gama bincike, tunda in sun gama bincike, in sun ce ya yi laifi, su kai shi kotu ta gurfanar da shi a matsayin ya yi laifi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ba na so bayani mai tsawo, shine mutane ya kamata su sani yanzu a wasu jihohin matsayi ya kai ga gwamnoni ne suke fitowa su ce kowa ya ɗauki makami don ya kare kansa. Ba za a iya ba. So kuma kamar yadda na faɗa, a birnin Kebbi yau shekaru 8 kenan za su ƙare, kuma abin ban tausayi, wallahi duk wata rai da aka kashe ta a wannan gwamnatin ba ta hanyar da ya dace ba, wallahi shugabannin, na manta da na san zan yi wasu maganganu da na ɗauko littafin Shehu Usmanu bin Fodi, yana mota na bashi, wanda ya akan maganin shugabanni. Ya ce kasancewar ka shugaba ai zalunci a ƙarƙashinka ba zai kuɓutar da kai ba a gaban Allah, ta yadda za a tambaye ka kai zaluncin da kai, to duk wanda ya yi zalunci a ƙarƙashinka sai an tambaye shi akan shi. So dole ne babban kiran da nake yi, shugabanninmu, mu ba ma cikin waɗanda muke zagi ko faɗar baƙan magana, a'a, muna daga cikin waɗanda ba mu yadda ta kowane hali ba yin fito na fito da su ta hanyar a ɗauki makami. Abinda kuma muka yadda, wasu wanda suke cewa yin nasiha ta wannan hanyar, ni na san cewa in na faɗi saƙo yana zuwa, kuma duk wanda ya kamata su ji suna ji. Kai ne da baka isa ka faɗa a ji ba, shi yasa an ka faɗa saƙonka bai kaiwa ba a ji. Kiran da muke zuwa gare su, Allah ya taimake su, ya musu tawfiki, ya riƙo da hannunsu, ya ɗora su akan daidai. Wannan zubar da jini, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana lokacin da zai zo ƙarshe. Wannan shine fatanmu. Amma akwai abin ban tausayi a ce kana shugaba, ka shugabanci Najeriya irin wannan yanayi, duk rayukan da aka zubar da jininsu, in aka je lahira Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka. Ina gode ma Allah da ya zamanto ba na kwana a zuciyata da baƙin cikin kowane irin mutum a raina. Na gode ma Allah akan wannan. Wannan yasa ko ga hatta mutumin da ake ganin na saba da shi, in abu ya faru ina iya fitowa in masa ainihin wato adalci. Da haka irin waɗannan abubuwan da mutane suke yi ya kamata su gane wannan. Yanzu ku gane wani abu na ƙarshe na huɗu da nake so in rufe da shi, wanda ban so in yi magana akan shi ba. A ɗazu na ga wani ɗan uwa, ina ganin Alhaji, sai na sake duba sunan wani ɗan uwa ne mutumin Nijar, ya turo min saƙo, yana jan hankali na akan abin da ya shafi wayannan Jarumar Hausa da nake magana a kansu. So yanzu kun ga yanzu wannan wutar ta Jarumar Hausa da ta fara, wanda suka zo suka buɗe channel a YouTube. Lokaci yana zuwa zan bayyana wasu abubuwa da izinin Allah. Amma yanzu shin wannan abin da ke faruwa da waɗannan saƙonan da suka saki, jami'an tsaro da hukumomin gwamnati ba su san da shi ba ne? Yanzu da suka fara abin da ne ya kamata a magance abin, ko a'a dama da gangan so ake a bar wutar fitina sai ta girma, ta zo ta zama abin da ta zama, sannan a mayar da hanyar ya zamanto kamar wani business center tsakanin cikin gida da waje? Ko haka ake so? So wannan duk yana daga cikin abin da mutanenmu ya kamata Mun kasa gane cewa ta kowace irin wasila yaƙar mu ake. Wannan abin da Allah ya faɗa cewa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, ba za su guje ba, wato Ba za su guje ba suna yaƙa ku har sai sun karkatar da ku daga kan addini in suka samu ainihin wato dama. Don haka a kiran da nake yi zuwa ga 'yan uwa, ni ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana ƙasarmu, shugabanninmu Allah ya taimake su ya ɗora su akan daidai, ya riƙo da hannunsu,